Ƙarafunan mota, batirin mota, batirin sola, a kama siya, compressor, lagireto, maganeto a kawo.
Wannan sana'a taka ba wai sana'a kirki bace ba.
Wace?
Wace kake yi ta gwangwan?
To yanzu wannan da nake ta me?
A sato can a kawo ma ka saya, ni shine ban yi.
A gaban ka aka ɗauko?
A haka suka ce.
Tukunya ta aka je har gida cancakar ta aluminium aka ɗauke, za a ɗora sanwa.
Kuma ci aka tana nan?
To ba ku ne yame yame ba, kowanne kaya da kwatam aka kawo kun haɗa.
Kai kaga haka. Ajiya.
Na'am.
Tunda abin ya riga ya zama haka, wallahi ke zambi, amma shi ba zan bi shi ba.
Shi ma ka bi shi Sule, ina da
Kuma wallahi baba, ai ka san Ibrahim.
Ubana kenan.
To ya zo. Wallahi Allah.
Kai tun da ka riga ka zama watsatse, ka je ka ɗora daga inda ka tsaya.
Dan babanka bai samu albarka ba, babanka ta samu, ai kayi nasara, an rage hanya.
Irin ya bar gida.
To ba zai zauna min a gida ba, shi ya gina min. Shi ya gina min.
Ki bar shi, tafi nono fari.
Na ce tafi nono fari.
Wurin yanzu ba a ƙarƙashin kulawar ka nake ba, a ƙarƙashin duniya nake. Umma, yanzu addu'ar ki kawai nake so, ba na son ta wani. Ki mun addu'a duniya ta kula da ni. Duniya ki kula da ni.
Da uba ake ado ba da riga ba.
To ni kuma da karuwai zan ado.
Wannan wani irin lamari ne?
Ai duk mutumin da ya ce maka dan gwangwan yana harka rasit, iya yi ne, wai kai da uwar miji a kasuwa.
To ina da manya-manyan barayin mota a hannuna.
To.
Kana sayan babban mota ita ma?
Duk mutumin da baka san shi ba, in ya kawo ma kaya, kar ka siya.
Kai ɓata gari ne, kana koya yara ɗauke ɗauke, kana sayan kayan sata, kana sayan motar sata, kana ja musu zagi, ana zagin yan gwangwan, ana ce yan gwangwan barayi, maganganu dai marasa daɗi, kuma magana ɗaya biyu an ce sille sille sille, an kira sunan kafi sau 70,000.
Ko shi yasa na ji gabana yana faɗuwa, zuciyata tana tashi. Samun shilin nan na wace area ne?
Eh, nan ne kawai karaye da shi.
A masallaci wani ɗauko shi ina aiki.
To a masallaci ka ɗauko shi yana aiki, ba dole in auna ba.
Da shi suke karatun Qur'ani.
Ni na shirya, saboda haka wannan yarinya ta da ta shirya wannan ajo, zan mata kyauta ta bajinta. Na ba ta leta hai.
Me arzikin da ba kura sadan sadan gwangwan duka ta ce. SG, SG, SG uban gwangwan namu ne. Abokin sadan firiji namu ne. Ogan ɓoye, mai matasa ogan ɓoye namu ne. Mun yaba da gyaran harkar tamu. Alhaji Sabo ɗan gwangwan namu ne. Ya san kima ta gwangwan namu ne. Alhaji.
Ni ne bebinki. Ashe ke baki da mutunci. Ashe ke maciyar amana ce. Ita munafuka take ke kai. Sha sha sha!
Kamare ni?
Na da ke ku.
To ni kuma me
Abin da za a yi mun, a yi mun.
Ya ilahi alamina, kai kake duka ba da baiwa, kai kake iko da kowa, rayuwa duka ta mauta, jama'a ba su san abin da ke ciki ba. Jama'a ta ƙasa ku duba, komai yau ya tsananta, rayuwa yau babu daɗi, ko a yaran ko a tsaffi, ko samari ko 'yan mata, rayuwar ba ta zo da nasara ba. Kuka zan dan marayu, an banni da su a jibge, ko sun mutu ko su rayu. Jama'a yau sun guje mu, ba mu san yadda za mu yi da rayuwa ba. Duk abin da ya zo a yanzu, ko a safe ko a yamma, ko a kwance ko a farke, duk zillimi ne ke kwatance. Ya kamata mu duba wannan, ba mu samu abin da ke iya ba. Rayuwa mun ɗauki gaibu, mun ɗau halin Yahudu, kullum mun zama a babu.
Kuma komai na gare mu, duniya ba ta zama tabbata ba. Mu dawo hanya ta Allah, mu so juna da gaske, mu riƙe amanar 'yan uwanmu, mu tsabtace harka duka a nema, mu janye riya da zambo. Algus a cikin alaƙa ba zai kai mu ganin matabbata ba. Su kuɗi sun tara suna, kuma kullum za ka nema, har in an tashi nema, halali ce a bar su, haramun ko abin ƙi idan ka matsa gun haram.
Yawwa, yawwa, wato Hajiya Jamila, wannan abu ya riga ya faru, kaddara ce ta riga fata. Kuma shi duk wanda ya ja da mai arziki ko mai kuɗi mai dukiya, wallahi in ya ja da shi akan wani kai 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 ya wahala. Wannan kaddara ta riga ta faru, ko ba haka ba? Wannan yarinyar Nusaiba shi dai wannan shi ya aikata. Saboda haka a yi haƙuri.
Na rantse da girman Allah ba zan yadda ba, ni wallahi ba zan yadda da wannan abin ba. Ya za yi kawai na yadda da ƙudurinku kawai a garin haka ni na je na rasa rayuwata? Gaskiya ni ba zan yarda ba.
Ke yarinya, kwara maki a karɓa. Ja da mai dukiya ba ƙaramar wahala ba ce. Ki yi haƙuri Hajiya Jamila. Yanzu ga waɗannan 100,000 nan sun isa, ku je duk abin da za a yi yarinyar nan aje a zubar mata ciki. Eh, aje a zubar.
Kika karɓa?
Ke! Ku je ku yi rami, ku sa maganan nan, ku binne ta. Idan fa maganan nan ta fito, bayan ta zaki duba, ba wanda zai aure ta. Shikenan an lalata mata rayuwa. Yauwa, ba komai, ni na riga na abin nan. A matsayina na mai unguwa, kuna ƙarƙashi na har in zo in yi bayani har ku tsaya kuna ta tsaya yarinya ƙarama mahaifi yake tana magana kina magana. Shikenan Hajiya Jamila, to da alheri. Eh, dan ni ai Alhaji Dauda mutumin kirki ne, mutumin kirki ne, ai na Allah ne.
Ni ma na karɓa ne saboda halin da muke ciki. Ba ka ba ta yaya za a zalunce mu sannan a kama mana kuɗi. Wannan yana irin rayuwa ne. Ka zalunci mutum sannan ka kawo mishi dukiya ka ce da a rufe bakin shi a je a zubar da ciki.
Gaskiya kwana biyu ban gane miki ba. Ba kya walwala a gidan nan, ba kya sakin fuska. In na shigo sun ga kin turnuke fuska ko fara'a ba kya yi. Me yake damunki?
Kai ne kake damuna.
Ni nake damunki? Kamar ta yaya?
Gaba ɗaya a cikin gidan nan a kullum nuna min iyakata kake yi. Duk wani abin da ya shafi yaranka idan na shiga sai kana dakatar da ni ko da a gaban su ne. Na rasa dalili akan me yasa haka. Nayi ta yadda zaka fahimce ni amma ka gagara fahimta ta. Kar fa ka manta, ni matarka ce. Ko da a ce ba ni na haife su ba, dole za su ce min mama domin ni ne nake auren mahaifinsu. Kuma sannan kar ka yi la'akari da ƙananan shekaru na a koda yaushe kake magana. Na riga na auri mahaifinsu. Wannan shekarun nawa ba shi za su dinga gani ba. Amma me yasa idan ne musu magana ba ka so?
Good. Kin san Bahaushe ya ce idan tsoho bai ji kunya hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunya tutsu da shi ba. Ni ina nuna miki ki riƙe girmanki da mutuncinki da darajarki a matsayinki na matata. Su 'ya'yana ne. A duk abin da nake nuna miki suna ganin fa ba ke kika haife su ba, kamar kin sa musu ido. Kuma ni a nawa tsarin duk mutumin da yake so mu zauna lafiya da shi, to.
To kada ya taɓa min 'ya'ya. Kada ya taɓa min 'ya'ya. In kuma kana son ka ga ɓacin raina, ka san wane ne ni, ko me zan iya, to ka taɓa min 'ya'ya. Da haka kalma ɗaya ne tak zan gaya miki, ba biyu ba. In har kina sha'awar zama da ni kuma kina so mu zauna lafiya, ki fita daga sabgarsu. This is the final decision da zan ce miki.
Shikenan, Alhaji.
Good.
Gyara kayan ka ai bai zama sauke mu raba ba. Kuma ina ƙara tunar da kai, son zuciya ɓacin zuciya. Amma babu komai. Na maka alƙawari insha Allah ba zan ƙara shiga maganin yaranka ba. Da sannu za ka gane abin da nake faɗa kuma menene darajarsa.
Haba hajiya, wallahi kin bani mamaki hajiya. Ya muna yin tufka gaba kuma baya kina warware mana. Saboda fa abin da aka yi wa yarki muka tsaya tsayin daka muka ce sai an kwatan muku haƙƙinku domin ku marayu ne. Amma hajiya, me ya kai ki? Me kike nema wanda ya wuce mutuncin yarki? Me yake nema a duniya? Allah da ya baki yarki amana ya baki. Ki kula mana ke ainihin kisan da iyayenki suka iya gudunmuwar da suka baki a rayuwa kika kawo yanzu haka suka yi miki. Kuma yanzu sannan yarki kuma a ce a wannan halin za a tafi. Sai daga baya nake jin irin wannan abubuwan, ni ba za ku zo ku gaya min ku shawarce ni me ya kamata mu yi ba, sai a titi zan ji a titi. Haba hajiya, haba hajiya, me abin da aka baki wanda zai kashe? Wallahi jini baya maganin kishirwa hajiya. Kuma in dai muka ce a haka za mu tafi al'umman, wallahi za mu daɗe a haka, za mu ta ganin masifu ko ta ina mu rasa inda za mu. Sai ka saba wa Ubangiji za ka samu wani abin duniya? Me a cikin duniyar? Duk wanda kika ga ya shiga wani hali a cikin rayuwar duniya, Allah yana sane da shi da ya halicce shi. In dai kai imani ga Allah, sai Allah ya jarabce ka, ya gwada imanin ka, ya ga ya zaɓi ya za kai. To Allah ya jarraba kike kuma biki ci jarrabawar ba.
Ka yi haƙuri ranka ya daɗe. Rashi ne ya sa ni yin haka.
Haba hajiya, haba hajiya, wani rashi ne zai sa ki har a baku ɗan abin da bai kai ya kawo ba ki cuci yarki? Gidan wani fa za ta tafi gobe, shikenan an ruguza rayuwarta, an cuci rayuwarta. Shekara 50 sai an wa ƴarta gori wallahi. Haba hajiya, you can do anything wallahi. Haba hajiya. To saboda haka har yanzu ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wallahi. Duk yadda za a yi in taimake ku, ba ma ku ba, duk abin da za a yi na zaluntar ɗan adam wallahi ba za mu bari ba. Ni na riga na sai da raina akan ɗan adam in kwatan masa yancinsa wallahi. Na sai da rayuwata akan ba zan bari a ci mutuncin ɗan adam ba, domin Allah ya karrama ɗan adam. Allah da kansa ya ce wa laqad karramna bani adama, na karrama ɗan adam. Duk wata halitta ba a yi kamar ɗan adam ba, amma yau ɗan adam an wayi gari bai san Allah ba, ya ta abin da ya ga dama, ba ruwansa, ba ruwansa da mutuwa, ba ruwansa da lahira, ba ruwansa da Allah. Shi yasa ba za mu daina shan wahala ba wallahi. You can do anything.
Ba zai kai ku ganin matabbata ba.
Ya haƙuri mama.
Su kuɗi sun tara suna, kuma kullum za ka nema, har in an tashi nema halali ce a bar su, haramun ko abin ƙi.
Ya haƙuri, ki daina kukan nan, ya haƙuri, daina kin ji. Ya haƙuri.
Idan ka matsa gun haramun ba za ta kai ka ga nasara ba. Yan uwana, to mu gane, mu karkata duk tunani ya koma gun Allah ta'ala, mu aje son zuciyarmu, mu sa wannan a ranmu, komai da ya zo da aibu mu koma ga Allah ta'ala. Rayuwa za ta yi sauƙi, ba za ka samu kanka a wahala ba. ‘Ya'yanmu a yau sun zama marayu, mu kwa manyan mun taƙaitu, iyaye mata na wahalta, mazan duka sun jigata, tsofaffi sun sabautu, ga zumunci ya karanta, taimako kuma ya nisanta,
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
kowa kansa yake buƙata, ba
Mai unguwa, ka bani mamaki, matuƙar mamaki.
Na'am.
da ɗanta, ya sun jigata, sun sabauta.
Ku ne manya, ba don komai ba ya kamata ka kalli darajar da Allah yi maka. Me kake nema a duniya? Kwana nawa za ka yi a duniya?
Ku ne fa wakilan gari, ku Allah ya wakilta akan al'umma. Kuma duk abin da yake na gaskiya ka san shi, saboda abin duniya ka ɓoye, ka ƙi saita al'umma, ko ka ƙi wa'azantar da su, ko kana jin tsoron zagi a midiya, ko kana jin tsoron wani, ga gaskiya ka take ta saboda abin da za ka karɓa a duniya. Menene amfaninsa? Me kake nema a duniya? Ka duba yanzu ka ga shekarunka nawa, mai unguwa? Kwana nawa za ka yi a duniya? Me kake so ka yi wanda a baya da ƙuruciyarka baka yi shi ba, sai yanzu da girma ya zo maka? Me kake so ka yi? Me kake so ka samu? In ban da ka nemi gamawa lafiya, ka je ka samu Allah salin alin, me kake nema? Kuma yanzu mai unguwa, abin da ka aikata a matsayinka na mai unguwa, wannan amanar al'umma, amana ce, cin amana al'umma fa kai. Kuma duk wanda ya ci amana, wallahi amana sai ta ci shi. Duk ran da mutum ya aikata abin da yake so, wallahi a sannu zai ga abin da baya so. To ina tabbatar maka, ina tabbatar maka mai unguwa, wallahi ba za mu ƙyale ka akan wannan ba. Aikin mu kenan akan haƙƙin ɗan adam duk inda yake, wallahi sai mun karɓar wa mutum haƙƙinsa. Ba ma neman komai a gurin kowa, ba ma neman buƙata a gun kowa. A gun Allah da ya halicce mu muke neman buƙatan mu, dan shine mai wadatawa, shine mai azurtawa, shine mai raya. Bayan wannan ba abin da wani isa yi maka wallahi. Ba yadda za a ce sai da wani zaka rayu, ba yadda za a ce sai da wani zaka yi kasuwanci, ba yadda za a ce sai da wani a duniya. Wai idan yau ya ce ba shi ba kai, wallahi tallahi zaka sha wahala. Babu shi a duniya. Don wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, inna Allah baligun amrahu qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Duk wanda ya dogara da Allah ya isar masa. Saboda haka abin da kai zaka je ka girbe shi a ƙarƙashin shari'a.
Yalla bai, Alhaji Dauda ya cuce ni.
Wani Alhaji Dauda ya cuce ka?
Ya ƙwaran.
Kai ka cuci kanka.
Ya zalunce ni, ya ha'ince ni. Yalla bai, a yi haƙuri, kuɗin nan yana nan ban ci ba. Ya kamata kawai in kawo mashi.
Ka ce Alhaji Dauda ya zalunce ka, ya ƙware ka. Kai ka ƙwari kanka da zuciyarka da ba za ka iya ba, ka fi ƙarfin zuciyarka ba. Abin duniya shine a gabanka. Ka je ka karɓi kuɗi, aka je aka zalunci 'yar mutane marainiya. Kai yanzu za ka so bayan ranka a zo a yi wa 'ya'yanka haka? Duk fa abin da baka so a yi maka, kada ka yi wa ɗan wani, saboda duk abin da kai wallahi sai a yi ma. Kamata dini tidanu, Bature kuma ya ce tit for tat. A sannu a sannu za ka girbi wallahi abin da ka shuka, kuma a gaban shari'a. Kuma na ji daɗi. Eh mana, ai na ji daɗi da ka ce kuɗi suna nan. Kaga wannan ya ƙara bani wani ƙarfin gwiwa, ya bani hujja. Dan ni da zahiri nake amfani, bana amfani da baɗini, bana amfani da jita-jita. Kaga idan muka tafi gaban shari'a, zaka tafi ka kai wa alƙali wannan kuɗi, kuma kai masa bayanin yadda aka yi suka shigo hannunka.
Yalla bai, ba wani abu da za a iya yi wanda zan sallame ka a bar maganan nan?
Haba mai unguwa, ka kalle ni da kyau ka gani. Ai na wadata da abin da Allah yi min a duniya. Sanda ya tashi halitta ta bai shawara da kowa ba. Sanda ya raya ni na kawo yanzu bai shawara da kowa ba. Kuma shi yake ban yadda zan yi. Kaga na wadata iya haka da yadda Allah yi ni, na gode masa. Saboda haka baka da abin da zaka bani. Kuma wannan rayuwar da ka ɗauko ta, wallahi ka canja ta, babu inda za ta kai ka mai unguwa. Kawai ka jira lokacin da za ka girbi abin da ka shuka. Wallahi, you are meant to maintain peace and order and this down.
Eh? Ai, da turanci? To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dai na ɗauko ruwan dafuwar kaina, kuma wannan ban ci ba, ban ci har ga Allah ba, kwabo yana nan. A ci, kwabo ban ci ba. Amma na san na yi kuskure. Gaba, in Allah ya yarda, Allah daga wannan, Allah daga wannan Allah.
In shekare ina zamo uba. Na ƙarami na zamo maraya a ba uba. Na tsinci ayoyi 100 duk akan uba. Uba.
Babban gini ne majingina a wuri na yayaye uba.
Na ga samuwa da tarairaya a idan uba.
Darajar uba.
‘Yan uwan uba Sun tarairaye mu gaban uba. Darajar uba. Dangin uba da abokanai ban bar su ba. Darajar uba. Komai nake so zane tun daga uba.
Dama kai ne mai magana? Ina jin ka.
Kai ka fi kowa sanin abin da ya faru. Ba don komai ba, domin hanyar da ka ɗauko ba Allah ba ma'aikin Allah a cikinta. Saboda kai mai kuɗi ne kai, saboda kai kana ganin cewa ka san wani ko kana tare da mai unguwa, saboda cin amana a zalunci 'ya'yan al'umma saboda marayu ne su, shikenan sai ku haɗa baki da wanda ba sa jin tsoron Allah a cutar da su. Wallahi Alhaji, ba za mu baka ba. Ba abin da imin zafi da kuɗinka, ba abin da imin zafi da wa ka sani, ba ruwana da damarka. Wallahi sai ka karɓi sammaci.
To ai ihu kake, ni ban san me kake faɗa ba.
Baka san me kai ba?
Eh.
Ɗanka da ya je yawa 'yar mutane fyaɗe, marainiyar Allah ta'ala. Kai yanzu wannan abun, kai a ce wannan abun ya bullo daga gare ka, ka kalli al'umma da wannan abun, ka ce wa al'umma me? Ina darajarka, ina mutuncinka, ina kimarka, ina arzikin? Har da za a ce ɗanka ya ɗauki 'yar al'umma ije yi mata fyaɗe, ku je ku haɗa kai da maƙiya Allah, wai a rufe zance, wai a zo a nuna kuɗi. Kuɗi mai menene su?
Ka gama. Shi yasa ka sako wannan rigar community ɗin ka zo mu? Farau farau baya ba kunun zaki tsoro. Mu ne community. Mu muke taimaka musu da office, mu muke ba su kuɗin batir, mu muke ba su kuɗi su ci abinci. Bara in gaya maka, billahi lazi na fi ƙarfinka. Ina da 'yan sanda, ina da sojoji, ina da custom. Alƙalan ƙasan nan abokanai na ne, aminai na ne, ina da su. Na fi ƙarfinka ta kowane siga. Kai a kayan miya ma wane ne kai? Agent na police community? Ina jiran ka.
Saboda kana ganin kana tare da manya ko ka san wani, to mu kuma muna tare da Allah, muna tare da Annabi. Wallahi Alhaji, sai na nuna ma iyakacinka a cikin garin nan. In dai ina da rai da lafiya, wallahi sai ka karɓi sammacin alƙali. Ba yadda zami mu bari ɗanka ya cutar da 'ya'yan al'umma marayu. Kai ka san ko meye maraya? Ka san haƙƙin maraya? Ka san haƙƙin al'umma? Wallahi Alhaji, you are meant to maintain peace and order and this down. In dai ina raye sai na nuna maka cewa kuɗin ka ba komai ba ne ba.
Kaga, da Allah wuce ku ci gaba da mana gadin a unguwa.
Ba komai.
Da Allah.
Zan nuna maka mu kuma mu muke da Allah da Annabi. Allah shine gatanmu. Zan nuna maka wannan abin da kai sai ka gane kuskurenka. You are meant to maintain peace and order and this down. Everything has gone now.
Dog cannot back you to back him back.
You see? You can do anything. Anything can happen now.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Sannan ki da zuwa.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Na zo wajen yallaɓai ne, ina son na gan shi.
Kash, gashi baya nan wallahi.
Baya nan. To ba zai jima ba, in ɗan jira shi.
Kin san shari'a ake yi a kotu? To ya je wajen shari'a ne. Kuma gaskiya ba zan ce miki ga time ɗin da zai dawo ba. Saboda kar in gaya miki ya zo bai dawo ba. Kin ga na ɓata miki time.
To ba damuwa, sai na dawo gobe na gan shi.
Ok, to ba damuwa, Allah ya kai mu.
To na gode.
Gaishe da gidan.
Nusaiba, magana kes ɗinku kullum a kansa nake, ba dare ba rana, akan sai na ga an kwatan muku haƙƙinku. To sai dai lauyansu ya zo da wata magana cewar yaron nan bayi da lafiya. To alƙali ya ba da damar cewa a zo ranar 24 ga wata. Karki damu, wannan ai ba wani abu ba ne. Duk salo ne na shari'a, duk salo ne na yadda za a yi wai lallai ilalla sai sun yi nasara. Mu kuma ba za mu gajiya ba, aikinmu ne. Ki kwantar da hankalinki Nusaiba, wannan an yi an gama. In sun san wata fa ba su san wata ba.
Haka ne yallaɓai.
Amma kar su yi amfani da kuɗi ko kuma su yi amfani da damar da suke da shi. Ni su danne min hakkina, shi kuma su ba su nasara.
Nusaiba, ai ba zai yiwu ba. Idan suna da ƙarfin kuɗi, mu kuma muna da takama da ƙarfin ikon Allah, kuma za mu yi nasara a kansu, Nusaiba.
Haka ne.
Eh? Ai Allah ya fi ƙarfin kowa, ya fi ƙarfin komai. Kuma dukkanin lamura a hannunsa suke. Mu kuma a gurinsa muke nema. Wani abu ba zai ɗagan hankali ba. Yau nake yi? Ba fa yau nake wannan abun ba. Ba kuma akan ki na fara ba, ba kuma akan ku zan gama ba. Duk yadda za a yi, insha Allah, ai mun samu nasara ma.
To yallaɓai, Allah Ubangiji ya sa mu.
Kar ki damu.
Mun gode sosai. Allah ya saka maka da mafificin alkhairi.
Ba komai. Ba komai.
Allah ya rufa asiri.
Ba komai.
Allah ya sa mu.
Ki gaishe da mamanku.
Za ta ji sosai.
Kuma Nusaiba, wannan sai ya ƙara zaman miki izina a rayuwa. Har na baya ma 'yan uwanki mata sai ya zama musu izina.
Wallahi na yi da na sanin biye wa ruɗin zuciya, kuma na yi da na sanin kuɗi da ya ruɗe ni a rayuwata, yallaɓai. Kuma zan yi wa 'yan matan nan gaba ma fatan kar Allah ya ɗora musu jarabawar da ya same ni.
Amin. Amin. Kar ki damu.
Mun gode sosai, Allah ya saka.
Kina da kuɗin mota ne?
Yallaɓai, har da wahala.
Ai ba ni na baki ba. Allah ne ya baki. Tunda ai da nufinsa ake komai, shi ya nufe ni da in baki. Me a ciki? Ko kin taɓa ganin wanda aka binne da kuɗi? Ai ba komai, ki je kawai.
To na gode sosai.
Ba komai ne sai ba komai.
Allah saka da Na gode.
To, abin da nake so in gaya maka.
Na'am, Daddy.
Sai ka taƙaita zirga-zirgarka. Mun je kotu. Lauyoyin da muka ɗauka ƙwararru ne, sun san aikinsu. Ya ce baka da lafiya. An ɗaga gyara. Abu ɗaya da za mu yi shine ya za mu samu ma biza, mu ce an tura ka asibiti ƙasar waje. Sai ka rage zirga-zirgarka.
To Daddy, yanzu sai in daina fita sai da daddare kenan?
You are so stupid. Gidan wa za ka je da daddare? Da daddare? To idan ka fita suka ganka, aka kama ka, to ka fidda kanka, babu ruwana. Gidan wa za ka je da daddare?
Gaskiya Daddy, mutanen nan ba su da kirki wallahi.
Kai ne baka da kirki. Baka riƙe min girma na ba, baka riƙe min mutunci na ba. Ko dan ina biye muku duk abin da kuke so in ce ina so. To na fara gajiya. Kana wasa zan cire hannuna akan ka wallahi.
I'm sorry, Daddy. This is the first and it will be last. Yes.
Dalla tashi ka bani.
To Daddy, I'm sorry.
Ƙarafunan mota, batirin mota, batirin sola, a kama siya, kwamfureso, lagireto, maganeto a kawo.
Wannan sana'a taka ba wai sana'a kirki ba ce ba.
Wace?
Wace kake yi ta gwangwan?
To yanzu wannan da nake ta me?
A sato can a kawo ma ka saya, ni shine ban yi.
A gaban ka aka ɗauko?
A haka suka ce.
Tukunya ta aka je har gida cancakar ta aluminium aka ɗauke, za a ɗora sanwa.
Kuma ci aka tana nan?
To ba ku ne yame yame ba, kowanne kaya da kwatam aka kawo kun haɗa.
Kai kaga haka. Hajiya.
Na'am.
Tunda abin ya riga ya zama haka, wallahi ke zan bi, amma shi ba zan bi shi ba.
Shi ma ka bi shi sai da ina da
Kuma wallahi baba, ai ka san Ibrahim.
Ubana kenan.
To ya zo. Wallahi Allah.
Kai tun da ka riga ka zama watsatse, ka je ka dora daga inda ka tsaya.
Dan babanka bai samu albarka ba, babanka ta samu, ai kayi nasara, an rage hanya.
Irin ya bar gida.
To ba zai zauna min a gida ba, shi ya gina min? Shi ya gina min?
Ki bar shi, tafi nono fari.
Na ce tafi nono fari.
Wurin yanzu ba a ƙarƙashin kulawar ka nake ba, a ƙarƙashin duniya nake. Umma, yanzu addu'ar ki kawai nake so, ba na son ta wani. Ki min addu'a duniya ta kula da ni. Duniya ki kula da ni.
Da uba ake ado ba da riga ba.
To ni kuma da karuwai zan ado.
Wannan wani irin lamari ne?
Ai duk mutumin da ya ce maka dan gwangwan yana harka rasit, iya yi ne, wai kai da uwar miji a kasuwa.
To ina da manya-manyan barayin mota a hannuna.
To.
Kana sayan babban mota ita ma?
Duk mutumin da baka san shi ba, in ya kawo ma kaya, kar ka siya.
Kai ɓata gari ne, kana koya yara ɗauke ɗauke, kana sayan kayan sata, kana sayan motar sata, kana ja musu zagi, ana zagin yan gwangwan, ana ce yan gwangwan barayi, maganganu dai marasa daɗi. Kuma magana ɗaya biyu an ce sille sille sille, an kira sunan kafi sau 70,000.
Ko shi yasa na ji gabana yana faɗuwa, zuciyata tana tashi. Samun shi lungun nan na wasu area ne?
Eh, nan ne kawai karaye da shi.
A masallaci wani ɗauko shi ina aiki.
Don a masallaci ka ɗauko shi yana aiki, ba dole in auna ba?
Da shi suke karatun Qur'ani.
Ni na shirya, saboda haka wannan yarinya ta da ta shirya wannan ajo, zan mata kyauta ta bajinta. Na ba ta leta hai.
Mai arzikin da ba kura eh sadan. Eh sadan gwangwan duka ta mace. PSG, PSG, PSG uban gwangwan namu ne. Abokin sadan Firezi namu ne. Ogan ɓoye. Mai matasa ogan ɓoye namu ne. Mun yaba da gyaran harkar tamu. Alhaji Sabo ɗan gwangwan namu ne. Ya san kima ta gwangwan namu ne. Alhaji.
Ni ne bebinki. Ashe ke baki da mutunci. Ashe ke maciyar amana ce. Inda munafuka take kin kai. Sha sha sha!
Kamare ni?
Na da ke ku.
To ni kuma me
Abin da za a yi mun, a yi mun.
Duk ɗawainiya da tufatuwa na wuyan uba. Gun kwanciya babu lafiya a duka sai uba. Ci da sha da kara haƙin uwa na gurin uba. Da tarairaya ga kyautayi duka sai uba, sai uba.
Babban gini ne majingina a wuri na yayaye uba.
Zuri'a da ta zaka duk tana a wuyan uba.
Darajar uba.
Daga haihuwa ya zuwa cikar ka abu uba.
Darajar uba.
Namiji a sashi a kasuwa babu ja'iba.
Darajar uba.
Ta.